Shin ko mai sauraro ka san me tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya a cikin wa'innan kwanakin, ko kuma in ce a cikin yau da jiyan mu? To mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonan mu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura shi a manhajar mu na YouTube, zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau za mu yi magana ne wato tsakanin ƙasashen nan guda biyu, wato tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Duba da halin da suka tsinci kansu tun lokacin da shi mai girma Janar Abdurrahman Tchiani wato ya amsa mulki a hannun Muhammadu Bazoum kenan, wanda kuma hakan ya tattanzara wasu ƙasashe da dama wanda suka ringa ma ƙasar Nijar martani kala-kala, wanda a lokacin tabbas shi ma Janar Tchiani hankalin shi ya tashi, ya so dai ya maida nashi martanin, sai dai Allah ya kauda shaiɗan ɗin da yake ƙoƙari ya shiga a tsakani. Wanda ita ƙasar Nijar, ita ƙasar Najeriya abin ya ci mata tuwo a ƙwarya, har ta yi iƙirari akan cewa za ta yi ƙoƙari ta ga ta haɗa sojoji sun yaƙi ƙasar Nijar. A hakan kuma wasu malamai suke ganin hakan bai dace ba, da su 'yan ƙasar Najeriya ɗin suke magana akan cewa tabbas fa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya ɗan jumma ne da ɗan jummai, maganan a yi yaƙi ma bai taso ba, sai dai a yi magana yadda za a yi a sulhunta. To shin menene dalilin da ya sa shi shugaban ƙasar Najeriya ya tunzura har abin ya ba shi haushi, ya yi ƙoƙarin yunƙurin cewa zai yaƙi ƙasar Nijar? To dalilin kuwa a nan shi ne, na san idan ba ku manta ba, a lokacin da shi shugaban ƙasar Najeriya ya hau mulki, a lokacin aka ƙaddamar da shi, aka ba shi wata muƙami, babban muƙami na ciyaman, wato na ƙungiyoyi na ECOWAS na Afirka gabaki ɗaya, wanda shi ne ya zamo ciyaman a wannan ƙungiya. To kuma kun san cewa kafin Tchiani ya ansa mulki a hannun Bazoum, a lokacin ƙasar Nijar tana cikin wannan ƙungiya wanda ake kira na ECOWAS, wato West Economic kenan, tana ɗaya daga ciki. To shigan shi kuma Tchiani amsan mulkin da ya yi, ya yi yunƙuri ya nuna cewa tabbas ya fita a wannan ƙungiya ta ECOWAS, saboda bai ga wani amfanin da take tsinana ma ƙasar Nijar ba, illa ma wasu raguwan arziki da yake faruwa ma ƙasar Nijar ɗin saboda haɗa kan da ta yi da wannan ƙungiyar ECOWAS. Yana ɗaya daga dalilin da ya sa shi Tchiani ya ce ya fita kenan a wannan ƙungiyar ECOWAS ɗin. Shi kuma dalilin da ya sa shi shugaban ƙasar Najeriya yake jin zafin wannan abin kenan a ransa.